أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجانا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Za mu tashi da muka ɗora a cikin yadda muka tsaya a cikin shirinmu na tarihin Annabi zababbe. Zauju Sayyadatu Saudatu wa Aishatu radiyallahu anhunna. Auren Sayyida Khadija, Sayyida Saudatu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha, Allah ya ƙara yarda da su. Fi sanatul ashirati minan nubuwati, a shekara ta 10 na daga annabta, tuwufiyat Sayyidatu Khadijatu, Sayyida Khadija ta rasu. Fa hazana alaiha Rasulu sallallahu alaihi wasallam huzunan shadidan, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya taɓin zuciya, taɓin zuciya mai tsanani. Li'annaha kanat tuhibbuhu, domin ita ta zamo tana son shi, wa tamna anhu azal quraishi, tana hana Quraishawa kuma su cutar da shi. Fatazawwaja ba'da wafatiha, bayan wafatinta sai ya auri Saudatu, ba'da an tuwaffa anha zawjaha, bayan ita ma mijinta ya rasu. Wa kanat qad amanat billahi wa rasulihi, ta zamo ta yi imani da Allah da manzansa. Wa ba'da shaharin, bayan wata ɗaya da faruwar haka, a kada ala Aishatu binta Abi Bakarin, ya yi aure da Nana Aisha ‘yar Abubakar Siddiƙi, Allah ya ƙara yadda da shi. Wahiya sabi'atun min umriha, ita tana da shekara 7 na daga rayuwarta. Walam ya tazawwaj bikiran gairaha, bai taɓa auren wata budurwa ba koma bayanta. Wa dakala biha fil Madinati, ya tare da ita a birnin Madina. Ba'da wafati Sayyidati Khadijatu, bayan wafatin Sayyida Khadija radiyallahu anha, binahawi shaharin, da kimanin wata ɗaya, tuwafa ammuhu Abu Ɗalibin, sai Abu Ɗalib amminsa ya rasu. Fahazana alaihi Rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi taɓin zuciya. Wasu mai zalika al'ama amal huzuni, ya ambaci wannan shekara shekarar baƙin ciki. Li'annahu faqada fihi zawjatuhu wa ammuhu, domin a cikinta ne ya rasa amminsa da matarsa. Wa kana ammuhu ya'taqidu sidqa ma ja'a bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam, ammin nasa ya zamo yana ƙudurce gaskiyar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Illa annahu lam yantiq bi shahadati, sai dai shi bai furci da shahada ba ila akir lahazatin min hayatihi, zuwa ƙarshen gifta ido na rayuwarsa. Kafin min ta'abirul quraishi, domin jin tsoron aibatawar Quraishawa. Wa fihi unzila, ce a cikin haƙƙinsa ne ma aka saukar da innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Fa nas'alullaha an yukhaffafa anhu, muna roƙon Allah ya sauƙaƙa a gare shi ma a baƙiyati a ƙaribihi sallallahu alaihi wasallam, tare da sauran makusantansa sallallahu alaihi wasallam. Ba da wafati zaujin Rasulu sallallahu alaihi wasallam wa ammihi, bayan wafatin matar Annabi sallallahu alaihi wasallam da amminsa, a kazar Quraishu tuzi Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Quraishawa ta riƙi cutar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakanu yunshiruna alaihi turabu, sun zamo suna watsa mai ƙasa, wa yad'una ausakal hayawani, kuma suna sanya masa mahaifar dabbobi.
Fi salatihi, yayin da yake sallah. Wa ta'allaqu bihi marratan, wani lokacin ma su rataya mai ita. Wa qalu lahu, suna cewa gare shi: anta allazi turidu an taj'ala alihatan wa ilahan wahidan? Ce kai ne kake nufin ka ce ka sanya Allah Ubangiji ɗaya ne tak? Fataqaddama Abubakarin, sai Abubakarin ya gabato, wa kallasahu, ya cire masa, minhum, wa qala lahum, ya cire ya kare musu daga gare su, ya ce musu: a taqatuluna rajulan, shi yanzu kwa kashe mutum, an ya ƙulu rabbi Allahu, dan ya ce Allah shine ubangijinsa. Lamma ra'ar Rasulu sallallahu alaihi wasallam, yayin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga tsanantawar Ƙuraishawa a gare shi, hajara fi sanatil ashirati, ya yi hijira a shekara ta 10, ila ɗa'ifi, zuwa ɗa'ifa, ma Zaidu bin Harisata, tare da Zaidu ɗan Harisa. Wa tawajjaha ila Saqifin, ya fuskanci Saƙifawa, wa ɗalaba minhum, ya nema daga gare su, nusratuhu ala qaumihi, taimakon su a bisa mutanensu. Faraddu alaihi raddan qabihan, sai suka yi mai raddi raddi mummuna. Wa amaru sufaha'ahum, suka umarci wawayensu, wa abiduhum, da bayinsu, yusubbunahu, suna zagin su, wa ramauhu bil hijarati, suna jifan shi da duwatsu, hatta sala dammu min araqi rajulaihi, har sai da jini ya zamo yana kwarara daga maƙyangyamar ƙafafunsa. Wa kana Zaidu bin Harisata yamna anhu hajara, Zaidu ɗan Harisa ya zamo yana kare masa duwatsun, hatta usiba bijirahatin, har sai da raunuka ya same shi da yawa, fi ra'asihi, a kansa. Falamma lam yalal minhum khairan, yayin da bai samu wani alkhairi na gare su ba, raja ila Makkata ba'da an makasa bainahum shaharan, sai ya koma zuwa Makka bayan ya zauna tare da su na tsawon wata ɗaya. Fi sanatil hadiyata ashara, a shekara ta 11, akramahullahu bil Isra'i, Allah ya karrama shi da Isra'i, wal Mi'raji, da Mi'raji, shine tafiyar da yi zuwa Baitul Maqdisi, daga nan ya tafi zuwa gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Fal Isra'u huwa tawajjuhun Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam laylan. Isra'i shine tafiyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam da daddare, min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa, daga masallacin harami zuwa masallacin Baitul Maqdisi. Wa mi'raji huwa su'uduhu ila alimul uluwi. Mi'raji kuma shine tafiyarsa zuwa sama madaukakiya. Wa fihi furidatus salawatil khamsi, a cikinsa ne aka farlanta sallah guda biyar. Wa fi sabihatil lailatul Isra'i, a asbahin ranar daren Isra'i ne, allamahul Jibrilu salatu wa awqatiha, Jibrilu ya sauka domin ya sanar da mutane sallah da lokutanta. Zalla Rasulu sallallahu alaihi wasallam sanawatin, shekaru sun gushe, ya da'u Quraishan, yana kiran Quraishawa, ila dinin, zuwa addini, billini, da tausasawa, wa rifiki, da tausasawa dai. Falan mara a shiddatin inadihim, yayin da suka ga ya tsananta a wajen kiransu, wa ta'assubuhum alaihi, da ta'assubancinsu gare shi, wa man'uhum nasharar dini, da haninsu gare shi na yaɗa addini. Kharaja fi sanatil hadiyata ashara minan nubuwati ila qaba'ili, sai ya fita a shekara ta 11 zuwa ƙabilu, fi aswaqihim, a cikin kasuwanninsu. Wasara yad'uhum, bai gushe ba yana kiransu, ila dinin, zuwa addini. Fakana minhum, Sun zamo gare shi man yuraddu raddan qabihan, wasu su juyar mar da magana magana mummuna, wa minhum man yuraddu raddan hasanan, wasu kuma su juyar mar da magana magana kyakkyawa. Wa kana min aqbahihim raddu Banu Hanifata. A cikin wanda suka juyar mar da magana magana mummuna su ne Banu Hanifa, jama'atul Musailamatul Kazzabi, su ne jama'ar Musailamatul Kazzabi. Fi sanatil hadiyata ashara, a shekara ta 11, kadima Makkata sittatu nafarin, rundunoni shida sun gabato zuwa Makka, min Arabi Yasriba lil hajji, daga Larabawan Madina domin aikin haji. Fada'ahum nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila Islami, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su zuwa musulunci. Wa ila ma'awanati fi tabligi risalati rabbihi, da zuwa kiran da zuwan da kiransa da taimaka masa ya kira al'ummarsu zuwa addinin Ubangijinsa. Fa amanu bihi wa saddaquhu, sai suka yi imani da shi suka gaskata shi. Wa qalu fi ma bainahum, sai suke faɗa a tsakaninsu, wallahi innahu nabiyyul lazi ta'idna bihil yahudu, wallahi wannan shine annabin da Yahudawa suke mana alƙawarinsa. Fala yasbiquna ilaihi, kada suka su rigaye mu gare shi. Falamma raja'u ila biladihim, yayin da suka koma zuwa garuruwansu, zakaru liqaumihim zikra rasul sallallahu alaihi wasallam wa da'awhum ila al-islami. Sun yi ambatan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kira kuma al'ummar su zuwa musulunci. Fantasharu zikirahu sallallahu alaihi wasallam, sai ambatansa ya yaɗu fil mudani, a garuruwa. Wa hadha huwa bada'ul islamil arab yasriba, wannan shine farkon musuluncin mutanen Madina. Wannan shine farkon musuluncin mutanen Madina. Fi sanati saniyati ashara, fi sanati saniyati ashara, a shekara ta 12, qadima isna ashara rajulan, wasu mutane 12 sun gabato min arabil Madinati, daga Larabawan Madina. Fajtama'u bir rasul sallallahu alaihi wasallam inda al-aqabatul ula, sai suka haɗu da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a aqabatul ula. Wa baya'u alal Islami bi shuruɗin, suka yi mubaya'a a bisa musulunci da wasu sharuɗai. Ala Allah yushriku billahi shay'an, kan cewa ba za su haɗa Allah da wani abu ba a gurin bauta. Wala yusriqu, ba za su yi sata ba, wala yuzunu, ba za su yi zina ba. Wala yaqtulu awladahum, kuma ba za su kashe 'ya'yansu ba. Wala ya'tu bi buhtanin, ba za su zo da ƙire ba, yubtarunahu, da suke yin yanke, baina aidihim wa arjuluhum, tsakanin hannayensu da ƙafafuwansu. Wala ya'su fi ma'rufin, ba za su saɓa wa kyakkyawa ba. Fa in afu, idan sun cika wannan, falahumul janna, suna da aljanna. Wa in asabu, idan kuma sun saba wannan, fa amruhum ila Allahi, al'amarinsu yana daga Allah. In sha'a gafara, in ya so ya gafarta musu, wa in sha'a azaba, in kuma ya so ya musu uquba. Walamma raja'u ila biladihim arsala ma'ahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam man ya'allamuhu al-islami. Yayin da suka koma zuwa ƙauyensu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura musu mutanen da za su sanar da su addinin musulunci. Wa yufaqihuhum fid dini, su sanar da su addini. Fantashara al-islamu bi sababihim, sai musulunci ya yaɗu da sanadinsu. Hatta lam yabqa baitun min buyutil Madinati illa wa fihi zikrul Islami, har sai da ya rage a cikin Madina babu wani gida da musulunci bai shiga ba.
Saboda sababin wa'annan mutum 12n da suka zo suka yi mubaya'a. Alhamdulillahi ala kulli halin, nan za mu dakata a duk kamar yadda muka saba a kowane sati insha Allahu. Allah ya bar mu da soyayya da ƙauna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku Yusuf Adam Usman, mai garkuwar masoyan Allah. Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.